Kwana ya bar duniya, wannan ba za a fitar mishi da zakka ba, zakatul fitr. Me yasa? Saboda bai riski Shawwal ba, bai shiga Shawwal ba. Don haka azumi bai zama wajibi sai an fitar mishi. Amma da a ce bai rasun ba sai da aka sha ruwa, don haka sai a sa lokaci gobe Allah kai mu idi, ko kuma a ce a ƙarfe 10 ne na dare za a je a kai shi makwancin shi, shi ma wannan za a fitar mishi da mene? Zakatul fitr. Wannan shi ne. Haka shi ma jaririn, ko da an haife shi kafin faduwar rana, sai ya kasance bayan an sha ruwa, kila bayan isha'i ya koma, za a fitar mishi da zakka. Amma kuma da a ce an haife shi ne sai da aka sha ruwa bayan isha'i, bayan isha'i an sha ruwa, mahaifiyar shi ta ci, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta koshi, sai Allah ya kawo naƙuda, shi kenan sai ka haife shi, wannan ba za a ce za a fitar mishi da zakka ba, saboda bai riski Ramadana ba. Don haka wannan shine lokacin daga yaushe ake fitarwa zuwa yaushe. Zakatul fitr ana fitar da shi ne daga daren sallah. Daga ran da aka ce an ga watan Ramadana, za ka iya fitar da shi. An ga watan sallah, za ka iya fitar da zakka, za ka iya fitar da zakka har zuwa safiyar sallah. Amma fitarwa a safiyar sallah sunna ce, mutum zai fi dacewa da sunna in yaka, amma mutum yana iya fitarwa kafin ma ranar sallah. Saboda haka shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya fitar da ita kafin sallah ta zama zakka wacce take karɓar ba. Amma wanda ya fitar da ita bayan sallan idi, to ta zama zakka, ta zama sadaka daga cikin sadaka. A nan wajen za mu duba, in muka duba za mu ga muna da masallatai da dama. A lokacin da wannan masallacin za su yi sallah, ila ba lokacin ne wancan masallacin za su yi ba, ila akwai tazarar kusan minti nawa? Minti 30 ko abin da bai kai haka ba, ko kuma abin da ya gaza haka. Abin da ake nufi shine limamin ka kawai za ka yi lura da shi, limamin ka za ka lura da shi, limamin ka za ka lura da shi. To da za ka fitar, kana fitarwa daidai lokacin kuwa ka riga ka fitar, sai ka ce ai masallacin da kake sallama ai sun mai sallar idi, ba sani ba sun yi sallar idi, a to shikenan. A wani masallaci? Kila yan wannan masallaci, to akwai masallacin, bari in je, shine limamin da sai in je wani masallacin. Kaga kenan dai ka fitar kafin mene? Tunda babu da lokaci ɗaya wanda zaka ce ana yin sallah ne ga baki ɗaya a wannan lokacin. Saboda haka yadda mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya fitar da shi kafin sallah, kafin a yi. In so samu ne, kafin kowane masallaci ba su ce sun yi sallah. Bi ma'ana tun daga, wato sallar subahi, tun daga sallar subahi, idan muka duba muka iyaye mu, tun daga wannan lokacin sallar subahi zaka ga ake fara fitar da zakka, a fitar a kai wa wani, ko kuma mutum ya fitar da shi tun da daddare, tun da daddare, wato daren sallah ɗin. Subahi na yi, gari na wayewa, ɗauka a kai ma wani, a kai ma wani, a kai ma wani, shi ke nan sai a kai musu wanda za a kai musu ɗin gaba gida kafin a yi sallar idi. Wannan shine abin da wato malamai suka ce fassarar wannan hadisi ne. Saboda haka to wani irin miqdar ne za a fitar? Yaya ake fitar da shi? Zakatul fitr ana fitar da shi ne dukkan mutum ɗaya sa'i ɗaya. Ne sa'i? Sa'i shine muddun nabi guda huɗu, shi ke ba mu sa'i ɗaya. Muddun nabi, da aka ce muddun nabi ba ana nufin mudu namu irin namu da muke awo ba. A'a, sa'i shine muddun nabi. To muna buƙatar sanin me ma muddun nabi ɗin. Muddun nabi yana nan a kasuwa, ana sai da shi wajen masu ko kira haka da sauransu, ko wajen masu awo ma. Akwai garin ma da za ku ga suna sai da hatsi ga kuma muddin nabi ɗin. Idan ka zo kana so za ka fitar ne, a nan ma za ka iya siye a auna maka, a ce maka mudu sa'i ɗaya shine kaza, naira kaza ne. Ka auna a wajen, ka auna mutane, adadin mutane na muke da su, ka auna ka je, ko kuma ka siya ka tafi da shi. Da yawa muna a gidaje za ka ga ana ijewa saboda irin wannan. Saboda haka sa'i ɗaya ne ake fitarwa ga kowane mutum, sa'i ɗaya. Idan ba ka da sa'i, ba ki da sa'i, kuma baki san ya za ki auna muddun nabi ba, malamai suka ce shi kenan ƙiyasin hannu, ƙiyasin hannu, bi ma'ana tafin hannu na madaidaicin mutum. Akwai, in aka ce madaidaicin mutum, akwai wanda Allah subhanahu wataala ya mishi ma'ana girman hannu, tafin.